بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Dama irin wannan rana kusan a ambace ta da yawmun shukuri, rana ce ta godiya ga Allah. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya yi maka baiwa da ainihin jin lamarin annabi na sakan ɗaya, to ka rabauta, ka azurta. Mutum ne fa kurin a zuciyarsa ya tunanin ina ma a ce na zo zamanin shugaba, na ɗebi sojojin nan nawa in bashi ya yaƙi da su, in bashi su kyauta, duk inda yake so ya aike su don a tabbatar da kalmar Allah. Yana mutuwa Allah ya ce duk laifin da kai mun na yafe ma. Ya ce saboda me yace? Saboda zuciyarka ta ji ina ma za ta taimaki shugaba. To ni wannan kurin da kai na yafe maka duk abin da. To a ce yau kwanaki masu yawa da shekaru masu yawa aka ɗauka ba mu da wani hadafi. Shugaban da ya kafa majalisin ya ce ba shi da wani muradi da wannan majalisin, shi abin da yake buƙata a yi ta faɗa sunan shugaba. Ya ce domin in ana ta ambatansa sansa zai ƙaru, ko a sammai ko a ƙasai babu wani abu mafi tsada fiye da ƙaunar annabi. Babu abin da ya kai ganin girman shugaba matsayi a duniya da lahira. Saboda haka sai Allah ya ce mu a cikin layin da muka fito sai ba mu wannan dama. To wannan sai godiya. Kusan a ce ma ba mu da bakin da za mu gode wa Allah irin wannan babban baiwa da babban ni'ima wacce ba kowa yake bawa ba, domin gode masa. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana wannan alkhairi. Sannan godiya ba za ta ƙare ba a bisa wanda shine da'iratul hamdi, shine mazharul hamdi, sayyidul wujud wa alamun shuhud, wanda shine kowa yake jingina bayansa, ya jingina gabansa, ya ɗebi arziki kuma ya ba arziki a inda yake. Ya shewa yake cewa alim ma alal baharil muhit. Ina gaya ma ka tafi wajen kogin da ya kewaye duniya fa. Wata turka sawaƙiya, ka rabu da kududdufi fa. La tujidi da mahalliman shaka. Yace fa ani habiballahi. To godiya shi shugaba da an faɗe shi shine sirrin hamdu ma gaba ɗaya. In dai kaji ana gode Allah to sayyidul wujudi ne yake gilmawa a gurin. To dama aikin da Allah ya ajiye mu nan kenan mu yi wannan aiki, mu ambace shi mu tashi. Yaran da ake yi na halarar tasa iya da muke jin wani abu daga cikin wannan yaran. To muna godiya ga wannan shugaba, irin godiyan nan da ake in an je shabbaki, a ce assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, qad ballagta risala wa addaita al-amana wa nasahata al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi ta ataka yaqin. To ai masa jinjina, ai masa godiya, godiya ga wanda ya kafa mana wannan karatu, shine Shehu Al-Harazimi. Ya kafa wannan karatu a bisa tsoron Allah, ya kafa wannan karatu da kyakkyawan niyya.
Ya kafa wannan karatu da abin da ma wani ba za su mutane ba su iya ganewa ba. Na faɗa cewa kun ga dai ko da muka taso a gabansa, ga ni ga khalifa da sauran 'yan uwanmu da muka taso a tare, mun zo mun tadda shehi shekaru sun yi nisa tare da shi. Ba mu zo mun tadda shi a cikin wato lokacin tasowarsa ba da ƙarfin jikin nan nasa. Lokacin shekaru sun yi nisa ƙwarai, muka bayyana a duniya muka gan shi a haka. To a tare da wannan yanayin da irin cewa komai na rayuwa shine ya ɗauke mu ya mana wannan. To amma saboda ya koya mana darasi akan idan an zo magana ta lamarin annabi, to duk wannan alaƙoƙin mantawa ake da su. To ni na ga wannan ra'ayil aina a gurinsa, isa kulli yaumin lamarin nasa yake sa mun darasi da yawa. Kaga dai ga yadda muka taso, hatta littafin ashafan nan ni ban taɓa mallakar ta ba, shine yake ɗauka ya bani, ya ce ga ashafa nan ka dinga karantawa. Tun ban san ma me ake amfani da ita ba. Shehi na sha faɗa mana a nan gurin, ya ɗauko ashafa ya bani, ya ɗauko littattafan hadisi ya ba wa halifa tun muna yan ƙanƙana na mata. To haka kuma haka aka taso kuma har Allah ya sa aka zo kuma kowanne a ce dama tun wannan lokaci da yake bayarwar haka ya shirya, Allah ya shirya su. To Allah ya saka masa da alkhairi. To saboda muhimmanta irin wannan lamari, na gaya wa 'yan uwa lokacin da za mu yi saukan nan ta farko shekara ta 2003 da ya kafa karatun nan, to da aka zo an yi wajen shekara 2 ko 3 ne na manta shekarun, to sai aka zo za a yi sauka. To da aka zo za a yi sauka, wato sai da ya rage ana gobe da safe ‘yan uwa za a taru a zo a yi hatama an sauke kitabun shifai kaman 11 na dare, sai ya tura aka kirawo ni ya ce aje aje ko na yi bacci a ce in zo, yana kira na. Eh, na zo, ina zuwa sai ya sauka daga kan shimfiɗarsa. Da ya sauka sai ya ɗauke da duma da take shimfiɗe, sai ya ɗauke sai zama kayayyaki ne, kayan sawa. Da kuɗinsa ya sa aka samo tela shi da shi, ya dinga ba shi kuɗi yana zuwa isiyo ya ce ka ɗinka kaya kamar yadda mai ashafa zai sa a jikinsa. Da ya dinga ɗebo kaya sai da ya ɗebo kaya kala 20, ya ce wannan na ba yadda su ne hadiya ga manzan Allah ne, saboda hidimar karatun da kai na wannan sauka yau na ɗauko na baka, ina bayarwa ne ana siyowa ana ɗinkawa, ina shimfiɗa su a kai nake kwana wa'annan kayan nan. Da kaji. To yanzu malam ya zaka ce da wannan? Saboda haka haka muka yi ta tafiya da shi, muka yi ta tafiya. Akwai ran da aka yi karatun a shafa, yace in dai da gaske kake zaune a nan tare da shi, to karka yadda a ƙara ma 'yan lokuta baka samu wani abu ka ba wa mai ashafawa. Aka yi faɗa. Carbuna malam an tara mu sun fi 100 nawa malam arabi. To ai duk ba wanda yake da komai malam. Yan carbi wani carbin zai ɗauka ya bani. Saboda duk wai ina nuna mana muhimmancin lamarin shugaba alayhi salatu wassalam. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani lokaci zai yi tafiya, zai tafi guru, to kuma ran ya dace ranar Alhamis ne da za a yi karatun ashifa, kuma za a tafi guru da sassafe, lokacin kuma ba za a zauna karatu. Ya nace da shi to za a tafi guru yanzu, kuma gashi yau Alhamis, ko a bari sai an dawo. Sai fada ce me yasa zan faɗa haka? Yace da yana nan da bayanan wannan karatu an tabbatar da shi. Ce haka kullum ko yana nan ko baya nan ayi wannan karatu. Saboda haka haka aka ci gaba, har ma idan za a yi tafiya kawai ce a zauna a ci gaba da yin karatu. Allah ya saka masa da alkhairi. Yan uwa da suke zawuyan nan ba abin da za a ce musu Sahun farko shine shugabanmu wanda yake riƙe da ragamar wannan zawiya, Khalifa Ahmad Tijani. Khalifa Ahmad Tijani, Allah ya kaddara cewa tare shehu ya rene mu gaba ɗaya, kuma muke tafe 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 har kawo yanzu, ba abin da yake tsakaninmu sai alkhairi. Godiya ba za ta kare ba tsakaninmu da shi, da kyakkyawan fata da addu'a kan Ubangiji Allah ya ƙara masa taimako, Allah kuma ya saka masa da alkhairi. Wannan nauyi da yake ɗauke da shi, Allah ya iya masa. Ya ba da gudunmawa, yana kan ba mu gudunmawa mara iyaka. Kusan ba wani abu da zai yi in ta kama sai dai in ji an ce gashi ya zo gida ma wai za mu yi magana da shi. Maimakon ma ya tura a kirawo ni, sai kaga sai dai a ce shi gashi ma ya zo gida ma za mu tattauna wani abu. Kuma haka ake tafe, kuma haka shehi ya gaya mana a nan a gurin karatu, ice na baku a hannun Allah, ya kar ku shiga wato rigingimun duniya, ku shagalta da abin da kuka ga muna yi a gidan nan. Mu ma in ji shi ya ce abin da muka gada ne gurin magabatanmu. To a haka muke ta tafiya, muna godiyar Allah kan wannan, kuma muna roƙon Allah ya ɗorar da mu akan haka, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa da yawa a zawiyan nan suna ba da gudunmawa mara iyaka. Maganar a lissafa ma da wane da wane da wane abu ne mai ɗaukar lokaci. Saboda haka tun daga kan mahalarta masu zuwa a zo a haɗu lafiya, kuma kowa ya koma gida lafiya, wannan babban arziki ne. Sannan kuma dama shi wannan guri shekaru ne ɗaruruwa aka yi su ana hidima addini a nan gurin. Saboda haka waɗansu da yawa sun wuce, mu ma gashi yanzu muna yi, kuma wannan muka wuce haka abin kuma za a yi ta ci gaba. Saboda kamar karatun ɗazu kenan na halifa na cewa a raya guri da alkhairi. Don aka yi alkhairi to alherin za a yi ta gani. Domin gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da abin da ‘yan uwa suka yi, Allah ya saka musu alkhairi. Sannan akwai ‘yan uwa na nesa fa waɗanda su sun ba da gudunmawa ma wacce ita ma kanta ta fi ƙarfin a iya cewa mutum kaza mutum kaza. Da yawa daga ‘yan uwa sun ɗauki gidajen rediyo da lokaci ma har ya ƙure min na an tantance yawan gidajen rediyon da kuma lokutan da ake sawa, wanda wannan zai ba mu ɗaukar lokaci mai yawa. Sai dai wanda duk suka yi wannan hidima sun yi ta ne ta azimar rasulillah. Wanda suka yi wa wannan hidimar ya gansu ya ji su, kuma zai musu sakayyan nan da ya fi kowa iya sakayya a duniya. Allah ya saka musu da alkhairi. Addu'a ga dukkanin maƙotanmu baki ɗaya da ‘yan uwanmu da masoyanmu da abokananmu waɗanda da'iman muna tare da su koyaushe da soyayya, da kuma ‘yan makarantar nan waɗanda suke na sasannin duniya daban-daban, wasu a gabas ɗin duniya, wasu a yamma, wasu a kudu, wasu a arewa. Kullum da an fara karatu to miliyoyin mutane ne ake tafiya tare da su. Kasancewa Allah ya kawo wani zamani mai ban mamaki. To alhamdulillah, idan waɗansu sun samu zamiya ta kan waɗannan kafafe suna duba abubuwan shagala, to mu gashi Allah ya ba mu ita ta zama amfani a gare mu. Allah Ubangiji ya saka wa dukkan 'yan makarantar nan da alkhairi, waɗanda suke kusa da waɗanda suke a sasannin duniya. Allah kuma ya ba mu sa mu samu nazara ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Akwai 'yan uwa waɗanda tun da karatu ne na dare, kuma sai muka samu tasgaro na sha'anin wannan sola da muke da ita, ya zama ba ta da ƙarfi, da daddaren ba za ta iya ba mu dama har mu yi wannan karatu ba. To an samu wata majamu'a ta kamar mutum 5 ko mutum 4 waɗanda a kan nafakarsu aka yi wannan karatun tun daga farko har zuwa ƙarshe. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya bukatunsu, Allah ya musu tukunci da soyayyar manzon Allah, Allah ya gyara al'amuransu baki ɗaya. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma kafin khalifa yayi mana ainihin jawabi na maraba da dukkan Manyan baƙi ya zama wajibi ɗan raba harshe na zuwa harshensa da zai yi maraba da baƙi akan babban baƙonmu da ya zo, wanda kuma babban masoyi ne na ƙwarai ga mai wannan gida namu, Shehu Aliyu Harazimi, shine mai girma Matawallan Kano, wanda tsakaninsa da wannan gida alaƙa ce ba ta yanzu ba, alaƙa ce mai tsaho. To kuma kaga yanzu ikon Allah, kasancewar duban wannan alaƙa, gashi ma Allah ya kawo mana shi yanzu da shi zami wannan hatama. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kan magabatansa, Allah ya raye gidansa, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. To yau rana ce ta addu'a kurin, abubuwa an ka karanta su da yawa, ba rana ce ta jan karatu da yawa ba. Za mu karanta abin da bai fi ko shafi ɗaya ko rabin shafi ne ya isa, sai a yi addu'a. Akwai domin rana ce ta addu'a, rana ce kuma ta ijaba. In an ambaci annabi, to yadda Allah ce take sauka. Idan yadda Allah ta sauka, ai kaga dama a matattakala farko ne ma ko? Tunda a matattakala farko da yaga sun yi layin nan suna yin canfa, sun ce mun yadda da kai, ko mu rayu ko mu mutu a kanka ba komai. Ya ce to kun burge ni, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. Tunda na gansu a ƙarƙashin bishiyan nan, kana ƙarƙashin bishiya su ne maka wato caffa, to na yadda da su dukkaninsu baki ɗaya. To kaga da aka je matattakala ta biyu, sai maganar innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. To mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ga wannan alkhairi. To saboda haka muna cikin ɓangare mai nisa na mas'aloli masu tsada akan abin da ya shafi janabin shugaba, wanda shine nukuda mafi tsada a dukkan halitta Allah gaba ɗaya. Kuma babban fatanmu duniya ta fahimci haka. Idan ka rayu a nan duniya, a kowace sabga ta duniya Allah ya halicci. Kaga idan ka ɗauki ‘ya'yan itaciya, yanzu ka ɗauki gyaɗa, ai siffar duniya take nuna maka, siffar yadda za a rayu a duniya take nuna ma. In ka ɗau gyaɗa guda ɗaya haka, da ƙwayar ciki da ɓawo, shi ma ƙwayar cikin a jikinta akwai wani abu a lulluɓe da ita, shi ma shi ne muradi? Ba shi ne muradi ba. Wannan ƙwayar cikin in an cire mata wannan ɓawon, wannan lankin na jiki, to shi ne muradi. To amma a haɗe suke da'iman wa abadan. To siffar yadda za a rayu a duniya kenan. Idan za a tafi gurin Allah, akwai waɗanda wannan ɓawon su suke ɓarewa, sai su zubar da gyaɗar, sai su ɗau ɓawon da shi za su tafi gaban Allah. Allah ya ce da me kuka zo? Eh, ga abin da muka zo da shi. Ya ce to ai wannan ɓawo ne, ba yi da amfani, ba shi da amfani. Waɗansu kuma sai su ɗebi zunzurutun gyaɗan nan, wannan ƙwayar da ita za su gaban Allah. Su ne wanda za a ce yau mana hashirul muttaqina ila rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama, ila jahannama wirda. To in kaga ka je gaban Allah ya kula ka, to buɗe kayanka iya ga shugaba a ciki. Eh ƙwarai, wallahi tallahi in ka je ko duk duniyar nan ilimin ka ne, in bai ga manzo Allah a ciki ba, ba ruwansa da kai. Yasa zaka ji idan an wurga ƴan wuta a ciki, ki ya laitana adana Allah wa adana rasula, ina ma mun bi ka ya rasulullah. Eh, mun bata rayuwar mu, mun cuci kanmu, in ji ƴan wuta. Haka za su dinga cewa sun cuci kansu saboda ba su bi shugaba ba. Eh, manzo Allah da shi malaika Jibril ya ce wa Muhammadun farqun bainan nas. Eh, shugaba shine mai raba tsakanin bayi.
In dai kaga an shiga aljanna to an bi shi. Duk wanda ka gani a wuta shi ya sabawa. Yawma izin yawaddu allazina kafaru ce wa asawur rasula law tusawwa bihim al-ard. Allah ne ya faɗa, Allah ce wala yaktumuna Allah hadisa. Allah ya ce ranan nan alkiyama in muka tashe ta, Allah ya ce na rantse da girma na da buwayata, duk wanda ya saba maka ya Rasulullah sai yayi burin ina ma ban halicce shi a duniya ba. Malam, ayi Qur'ani ce fa wannan. Ayi Qur'ani ce. Lalle ya kamata duniya mutane mu tashi daga baccin da muke yi, mu farka, mu manta da kowane irin abu, kada mu dinga yin khalq a cikin rayuwarmu. Ka gama abin da ba mahaɗinsa ba ne ɗauka kake kuma mahaɗinsa ne, da samu da rashi duk ikon Allah ne. Saboda haka mu bi manzon Allah da gaskiya, kuma mu ɗauke wasa a janibin annabi. Kar a doshi annabi da wasa. Idan an doshe shi da wasa an saba wa Allah. Al'amura da ake ta yi mun ja hankali da yawa akan al'amuran da suke faruwa a yau. Shi shugaba yadda Ubangiji ya yi shi ya yi bayani, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ban aiko ka ba, kai zuwanka duniya ma'anarsa shine duk wani bawa ka zama rahamarsa, shine ainihin ma'anar zuwanka duniya ya Rasulullah. Ma'anarka kenan ya zo da ma'ana wacce take wani lokacin a riski wannan abun, wani lokacin kuma a gaza gane wannan abun, saboda hanyar zuba shamakai da hijabai. Wani lokacin in ya ga kaman za a yi rauni sai ya ɗan ɗaga wani hijabin kuma ya ce kun ga fa ainihin yadda yake. Idan za a tafi kamar za a halaka sai kuma ya rufe wannan guri. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To ana ta maganganu da yawa akan bayanin ladabi tare da annabi. Ya ɗan adam zai ɗauko baƙan magana iraba ta ga janibin annabi. To Alƙali Iyad ya shiga wata nahiya ita magana ita magana don mutane dai kowa ya gyara sha'anin tafiyarsa, ya gyara lamarinsa don ya je ya tadda Allah lafiya. To shine akan wannan muke ta magana. To sai aka tsaya a jiya akan cewa shi fa wannan shugaba dan a nuna bambancinsa da mutane shine fa Allah ya aiko aka tsaga kirjinsa, aka yi masa shakku. Ba a taɓa yi wa wani shakku ko annabi ne ko mursali. Allah ya ce ku zo ku tsaga kirjinsa, wannan sai annabi Muhammad. Sai sayyidul wujudi wa alamu shuhud. Saboda ƙarfinsa su mala'ikun ne da suka gama wannan aiki, malam da suka kalle shi suka ga ashe su ba komai ba ne su. Ke wannan bawa da ka san me ake nufi da kai, da idaniyarka ta sanyaya. Kwarai. To ya san ku abin da ake nufin da shi ai. Allah ya sanar da shi. Allah ya kara masa tsira da aminci. To yayi maganar tsaga kirjinsa, ya nuna bayanin ƙarfin ruhinsa, ƙarfin ruhi wanda da shi ne igyara rayuwar duniya gaba ɗaya. Kuma wannan jauhariyar tasa Allah yake so bayi su gan shi ta wannan nahiyoyin don su amfana. Yanzu kafirai ba sa ganinsa ne da idan da Allah yake so a kalle shi, da haka yi suka yi asara a gurin Allah. To kai mumini ya kamata ka yi? So ake ka kalle shi da ainihin yadda Allah yake so a kalle shi. Ka sallama mar duk ka'idar da ka sani ta hankalinka, ka sani cewa akwai iya limit ɗinta, akwai inda hankalin sai ka sauke shi a ƙasa, sai dai ka ce na sallama maka ya Rasulallah. To kuma nan gurin shine gurin da ake so a je, bayi duk su je wannan guri, aikin shehunnai, aikin malamai, aikin duka wanda suke kira zuwa ga Allah, aikin su dai kenan, su kai mutane zuwa zirwa ta imani. To Allah ka ba mu imani, Allah ka ba mu san annabi, Allah ka ba mu imani da shi. To sai mu dan yi karatu dan kaɗan Sai kuma a yi addu'a kuma a yi hatama.
وهلم جرا إلى سائر ما روي من أخباره وسيره.
Zuwa sauran gabaki ɗayan abin da aka ruwaito na daga labaran shugaba sallallahu alaihi wasallama da kuma sirarsa.
وتقلله من الدنيا.
Da kuma karantawarsa da duniya. Shi manzala da ya zo sai zama bai zaɓi ya more rayuwar duniya ba. Wannan zaɓa ne, bai zaɓi haka ba, bai zaɓi duniya ba, ya karanta wa duniya yadda baka tunani. To wannan kuma izinin Allah ne. Allah ne ya ce ya karanta wa duniya. Idan aka kawo abinci zai ci, to da 'yan yatsu uku yake cin abincin nan. Idan ya ci loma ɗaya, ya ci ta biyu, ya ci ta uku, shikenan sai gobe kuma. An ce amma an taɓa ganin wasu daga masu ruwaya sun ga ya ɗan haɗa da ɗan yatsa na huɗu. Shi ma an ce an taɓa gani ne ko sau ɗaya ko sau biyu. Sai kuma a kwana nawa ma bai ci abinci ba. Sai ita azumi, sai ya zama ya yi sahur guda ɗaya, kuma a kwana uku bai yi buɗe baki ba, a kwana huɗu bai yi buɗe baki ba, saboda taƙalluli da duniya ba ruwansa da ita. Kuma a hakan nan bai san me ake ba domin Allah yake gani, sallallahu alaihi wasallam. To da karantawarsa ga duniya, to mu ma sai idan ka kalli wannan, to munafasa akan duniya sai ta rabu da kai. Ka so annabi da gaskiya. Isa shehi yakan ce idan sansa ya sauka a zuciya, to da san duniya ba za a taba haɗuwa ba. Da san manzan Allah, wannan jauharin mahabbar tasa, wannan gwal ɗin fa ba fa na baki da muke rerawa ba, ƙwayar na haƙiƙa wanda in ya sauka yanzu nan kamance da komai a duniya. To wannan jauharin na mahabbarsa in ya sauka, to har abada ba za ka so duniya ba. Ko za ka mallaki duniyan nan, to iya hannun naka za ta tsaya. Amma can idan ya sauka, maha hubbuhu hubba siwa, inna hubbahu matayar sakan fil qalbi yanfi siwa jahara. Kwarai kuwa. To shugaba ya karanta wa duniya, bai damu da duniya ba, sallallahu alaihi wasallam. An kawo dukiya ma, da aka kawo dukiyan nan, inji wani sahabi, ya ce sai ya ce a tare ta a masallaci. Zunzurutun kuɗi ne ba, haƙiƙanin kuɗin da Allah ya halitta, sai ya ce a zuba su a masallaci. Asuba ta yi suka zo, ana tunanin za a fara rabo, suka ga shugaba bai ma kalli inda aka ajiye wannan kuɗin ba. Aka yi azahar suka ga bai tuna ma an ajiye kuɗi a gurin. Aka yi la'ar, sai wanda wani ya gaya masa yake, ya Rasulullahi, ga kuɗin nan fa. Sai ya to shi kenan a kawo su. Aka kawo su, ya dinga ɗiba ina rabawa, ya dinga ɗiba ina rabawa, ya dinga ɗiba ina rabawa. Kowa sai da aka bashi. Aka zo na ƙarshe sai ya tattaro tabarmar gaba ɗaya da na ciki ya danka wani. Ya ce shi kenan. Wani ya zo a guje, ni kuma ban samu ba ya Rasulallah. Da ka je ka labci duk abin da kake so, in na samu sai in biya. Saboda ba ruwansa da duniya mala, ba ruwansa da duniya, alayhi salatu wassalam. A gidansa saboda karanta wa duniya, abu uku, abu biyu ba a taba ganin yayi wannan ba, ko abu uku. Na farko, saboda karanta wa duniya bai taba cewa a kawo abinci ba a gidansa. Idan an dafa an kawo sai ya ci. Ɗaya kenan. Kuma ba a taba jin bayani akan abinci a bakinsa ba. Abincin nan ya yi daɗi ko bai yi daɗi ba, ba a taba jin ya faɗa ba, saboda karanta wa duniya mala. Sannan da gurin zama, idan ya zo gidansa zai zauna, To ya tara an shimfiɗa masa shimfiɗa inda zai zauna, sai ya zauna a kai. In ba a shimfiɗa shimfiɗa ba, ya ce a kawo tabarma, ba ruwansa da wannan, sai ya zauna a kan ƙasan ma. A kan ƙasa kuma in ta kama yana son ya kwanta, sai ya kwanciyarsa. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda lamarin samala. Kuma da bayi sun zo gurinsa, to zuciya fa fusguwa take zuwa gare shi. Zuciya kana ganinsa, to dama a lokacin runuwa kake yi, kana tafiya zuwa ga Allah. Inda Hanzalatu ya fashe da kuka a gaban Sayyidina Abubakar. Ce ya rasu, ya Abubakar, ina faka Hanzalatu. Ce ashe ni munafiki ne ban sani ba. Kai din ne munafiki? Yace wallahi ni munafiki ne. Yace to tashi mu je gun Annabi. Saboda dukkanin su tsoron wannan kalmar suke yi. Ya gurin shugaba, Hanzalatu ne yake da magana, ya ce me kake so ka faɗa? Yace na faka Hanzala ya Rasulullah. Hanzalatu ya zama munafiki. Ce to me yasa ka faɗa haka? Yace idan na zo gabanka ban na jin motsin komai a duniya malam. Amma wa in na koma gida sai in ga ina hira da matata ma, yaro ma ya zo in ɗauke shi, in dinga renansa, in dinga magana da mutane kuma. Amma in na zo gabanka sai in ji wannan halin ba zai lissafu ba. To shine shugaba sai ya gyara masa. Yace ai shi gaban na annabin ne musamman yake malam. Gabansa da zan na karanta a tafsiri anan, inda duk yake to wajen ba zai lissafu ba, gurin ba shi kansa ba. Wannan ɗakin nasa da wanda suka ce Maka tafi Madina, da wanda suka ce Madina tafi Maka, gaba ɗaya babu wanda ya fita kafa akan cewa nan ɗakin da yake kuma ya fi dukkan abin da Allah ya halitta bai kai ɗakin nan ba. Ɗakin nan da ake zuwa a yanzu ana nan an yi layi yanzu, ana ta shiga, kowa yana zuwa ana sallamarsa. To saboda haka wannan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa duniya, ya ce kar a damu da duniya. Naha an hawa duniya wa haƙara amraha. Ya wulakanta lamarin duniya. Bai kira duniya ba, duk masoyansa na hakika ba ruwansa da duniya. Ƙwarai, in dai da gaske san annabi ya ratsa ka, wallahi ba ruwanka da duniya, kuma ba za ka yi girman kai ba. Ta.
ومن الملبس والمطعم والمركب.
Sannan kuma shugaba ya taƙaita ya karanta a wajen abin sawa. Abin sawarsa, idan ya sa wannan zai zauna da riga guda ɗaya ma, sai a kawo kayan gwal sai ya raba su. In ya rabar da su shikenan, sai ya rabar da kayan, shi ya zauna da bargo mai kauri a wuyansa. Wal madami da abinci, wal markabi da abin hawa. Na'am.
وتواضعه.
Ga kuma tawazu'u, kaskantar da kai.
ومهنته نفسه في أموره.
Da kuma yadda yake hidimtawa kansa a cikin al'amuransa.
وخدمة بيته.
Sai kuma ya zo ya wa 'yan gidansa ma hidima, kullum 'ya'yan ahalin gidansa hidima yake musu. Sai ka zo ka tarar yana ɗinkewa ɗaya daga cikin iyalansa kayanta, ko ka tarar yana gyaran takalmi, ko ka tarar yana share gida, ko ka tara ana tace kullun koko da shi, ko ka tara yana an riƙe masa nama a yanka rago a dinga riƙe masa ina ta yankawa, duk sai ya yanka ragon nan gaba ɗaya. Ga nauyin sammai da kasai a wuyansa. Sallallahu alaihi wasallam.
جودا ورغبة عن الدنيا.
Ba don komai ba sai don gudun duniya da kuma ƙin duniya, ba ruwansa da duniya.
وتسوية بين حقيرها وخطيرها.
Da kuma yadda shugaba yake daidaitawa Tsakanin wulaƙantaccen duniya da kuma mai tsadar duniya. Duk abin da yake mai tsada a duniya da abu mai wulaƙantuwa a duniya, shi a gurinsa da abu ɗaya ne. Da garin zinare da rababban kayan marmari da abu ɗaya ne a gurinsa. Ba ka yi ba wannan bawan Allah ba da ya je kawo hadiya ta ujurin zugubin zuwa ya ga kowa yana kawo hadiya malam. Yace ni ma hadiya zan je in kawo. Yaje ya siyo kayayyakin marmari, amma iya na kuɗinsa sai dai ya siyo rubabbu gaskiya. Haka ya je ya siyo su, ya zo iwawwanke inda ya ga ba riɓewa yanke, inda ya ga lafiya lau'i gyara. Haka ya samu filet ɗaya ya ɗauko ya kawo manzo Allah. Ga hadiya ta ya Rasulallah. Amma fa kana jin abin da aka faɗa, mun karanta a hadisi. Ya taharrauna bizalika marzata rasulillahi. Eh, yadda annabi suke nema. Eh, a Buhari ne ya faɗa. Yace duk abin da suke yi ɗin nan buƙatar su shugaba ya ce na yadda da kai. Mu ma Allah ya sa yadda da mu. Allah ya sa yadda da mu. To da abu mai tsada da kuɗi da abin da ba kuɗi ba duk ɗaya ne a gurinsa sallallahu alaihi wasallam. A rayuwarsa da an ga haka, da haɗiru da wanda yake haƙiru duk abu ɗaya ne. Kuma ba wai iyaka ba, mun faɗi hadisin nan ba na wannan wanda wannan ma'abocin hadisi annawawi ya kawo shi a cikin Riyadus Salihin. Tambayi shugaba, ya Rasulallah, duk almajiranka fa sahabbanka da muke tafa da su yanzu, kowa fa mun lura guzurinsa fa ya ƙare. Ya Rasulallah, duk ya ƙare. Su ce ƙwarai kuwa. Da haka yanzu muke so muna neman izininka ka yadda mu ɗauki tagoyinmu, mu nan ɗin nan muka yadda mu ɗebi kayan tagoyin mu ɗora ka, mu yanka tagoyin don sahabbanka su samu abinci. Yi musu addu'a ta albarka, ya ce ku je ku yanka. Yayi yayi. To kaga shine da suka zo za su yanka, ana ta shirye-shiryen, sai ga sai na Umar zai wuce ta gaban su. Ce me za ku yi? Suka ce izini muka nema gurin Annabi, sau da mun ga abincin mu duk ya kare, za mu yanka tagoyin mu don a samu nama a ce. Sai ke ku dakata ina zuwa. Shine ya je ya samu shugaba. Su wane ne na ga za su yanka tagoyinsu ya Rasulullahi? Ke eh ƙwarai sun tambaye ni. Yace to ina so in ba da shawara. Yace ka ba da shawarar. Yace ya tun daga ka tare da mu ba sai mun yanka tagoyi. To ya kake ganin za a yi? Yace kowa ne zai kawo ragowar abin da yake hannunsa, a zo gaban ka duk a zube su. Idan ka ɗora hannunka kai addu'a, ga baki ɗaya za mu ɗebi abincin ma da ya fi ƙarfinmu. Sai shugaba ya ce to hakan ma ya yi. Kaji fa Isa, duk wannan mu'ujizozi da kake gani ba fa kayan gabas ba ne a gurinsa. Eh, duk abin da ka ji yayi ɗin nan hakika bai taba maganin wannan abin ba. Shi wannan sairin nasa na sirrinsa tsakaninsa da Allah nan ne aka zubar da bayi gaba ɗaya. Amma maganar a zo yanzu yanzu mutum ya zo mutazar zai mutu, ya ɗebi ƙasa ya ce a je a ce ya tashi a warke gaba ɗayan. Sai warke ya zo shi kenan magana ta ƙare. Mutum ya ce ya Rasulallah, ko na musulunta ban iya sallah ba, ba zan iya abubuwan ibada ba, me yasa? Kayan maza ne a jikina. Yace to jiya na san yau zaka zo, dama na yi ma tofi a wata rijiya, je ka ɗebi ruwanta ka zuba kayan mazan ka dawo gurina. Yana zuwa ya ɗebi ruwan ya zuba a wannan gwaiwar tasa, a ko sakan biyu ba a bai warke. Sai gashi ya zo gaban manzo Allah yana cikin lafiya. To shugaba itina wannan abun ma ba zai ƙara tunawa ba, saboda tafiya ake yi, tafiya ga Allah. Ya ƙara masa tsira da aminci. Yasa duk wanda a duniya Ubangiji ya buɗe masa ƙofar ganin girman annabi, to Allah ya sallame ka ya biya ka.
In dai har kana gane haka, kana jin shugaban nan a zuciyarka, kuma ladabin da yake so a yi masa ya shiga zuciyar taka, baka ɗauke shi abun wasa ba, to wallahi tallahi Ubangiji duk abin da ake buƙata ya baka. Ƙwarai, Allah ya ƙara masa tsira da mu, Allah ya ƙara mana sansa. To mu ɗan ƙarasa zuwa can gurin.
بسرعة فناء أمورها وتقلب أحوالها.
Saboda me dalilin da yasa shugaba sallallahu alaihi wasallama bai damu da duniya ba, kuma a gurinsa duniya ma abin gudu ce? Saboda saurin ƙarewar lamarinta. E, duniya ba ƙarewa take yi. Kuma abu na biyu, in ba ta ƙare ba, ta ƙallubu a hawaliha, jujjuyawar halayenta shine shu'umancin ta mala. E, dawamul hali min al muhal, hali ɗaya ita tabbata ba zai yiwu ba. Motsawa ake ta yi, juyawa ake ta yi, halaye iri-iri duniya za ta zo da su, ta juya nan, ta juya nan. Yau idan ta ɗebi dariya ta kai wa waɗancan, sai ta ɗebo kuka ta ba wayancan. To ana nan wayancan suna cikin kuka, sai ta ce ku daina haka, sai ta ɗebo dariya wayancan, sai ta ba su, sai ta ce kai kuka ta su koma gurin wayancan. Idza jarra zamanu ala unasin nawaibahu anaha bi akharina fa qul lishamitina bina afiqu sai alqa shamituna kamalakina. Zamanin ta rayuwa da zarar kana cikin yinta ka ja ma gezan masifa, to a daidai lokacin ta je ta sunkuya ta sa wasu bayanta suna ta tattakawa, suna taware gizon su yadda zai ga dama, kai ku ta makure maka wuya. To ana nan sai ya ce to a gaya wa masu yi mana dariya don bala'i ya same mu, su yi haƙuri, in dai wannan duniya ce sai ya liƙa shamitu na kamalakina. Wallahi masu yi mana dariya gobe ku za ku yi kukan nan, mu kuma mai dariyar da kuke yi yau. To ita duniya siffar ta kenan. Shi yasa sayyidul wujud ya watsi da ita, duk masoyansa suka yi watsi da ita, suka manta da ita. To saboda saurin karewa, karewa za ta yi. Ainal mursaluna wal anbiya wa aina sahabatu wal awliya wa kulluhum saru ila rahmatillah lillazina ahsanul husna. Wa qad anzarakumul maula bima nazala fil qurunil ula. Yau ina fir'auna da Allah ya ce ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'an, duk faɗin duniya tsoron sa ake ji, amma yau gashi ya zama fal yawma nuna jika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ya ce zan mai da kai a dinga biyan kwandala kwandala ana shiga dan a ganka a gidan museum. Haka duniya take, haka kuma ake har yanzu. Ina su Abu Jahil wanda suka yi jayayya da shugaba, ba suna cikin rijiyar nan ba yanzu? Suna nan a ciki, duk sun halaka, sun kare. Isa duk wani hali kada yanayin lokaci ya ɗauke ka ka dinga miƙe ƙafarka kana yin abin da ka ga dama. Shugaba bai yarda da haka ba, kuma ya koya wa mutane ka yi taka tsantsan da lamarin rayuwa. Allah ya ƙara masa tsira da mu.
كل هذا من فضائله ومآثره وشرفه كما ذكرناه.
To duk abin nan da muka faɗa yanzu, duk abin nan da aka faɗa, wannan darajojin da aka faɗa na cewar ya karanta wa duniya, malam sai ka je gurin waɗanda da ba musulmai ba ne suka karanci rayuwar manzon Allah, a nan za ka gane matsayin waɗannan halayen na annabi. Akwai waɗanda sun musulunta saboda tsananin yadda suka tabbatar da manzon Allah yadda i rayuwarsa, ce wanda imai da duniya ƙarƙashin ƙafarsa. Tun ran da ya zo Madina aka gina gidan nan nasa, bai ƙara siyan filin da ya kai tafin ƙafa ba, tafin hannu, bai tara komai ba, ya rabu da duniya ba komai a hannunsa. Shine waɗansu ma sai su gigice a ce lokacin wafati an yi kaza, an yi kaza. To ai shi ba duniya yake so ba, kuma ba ita ce muradinsa ba, kuma ba don ita Allah ya aiko shi ba. Aikin da izo yi duniya aiki ne ƙayyadajje, Ranar da mala'ika Jibril ya zo ya ce da shi, yau na gama zuwa doron ƙasa, ka gama? Ya ce na gama. Shugaba shi arrafiqul ala, ni ma na gama aiki, ni ma tafiya zai. Saboda haka duniya ba wajen wani abu ne. To don haka kullu haza min fadaili. Wannan in baka gane haka ba, to baka gane komai akan manzo Allah ba. Wannan ƙarancin cin abincin da yake yi, da sa tufafi ƙwaya ɗaya i zauna da shi, da wannan abubuwa na kyauta i ɗebi komai i bayar, na nuna haƙiƙan lamarinsa. Ina gaya wa iyalinsa, yau na ji gidan nan akwai wani yanayi a cikinsa. Sai me ba wani yanayi ya Rasulullah? Kuɗi ne dai ka bani kashe in ajiye maka ɗazu. To kawo su ne. Ina karɓa, kaga sai ya fito waje a cikin duhun daren nan, ina neman wa zai ba wa kuɗin nan ne ya taimaka masa da su. Ya samu wani ya bashi, sai ya dawo gida ya ce ala na istaratu, har na ji daɗi a jikina. Yanzu da wannan hadisin zaka iya haɗa kanka da shi? Ko zaka ce mutum ne irin kowa? Eh? Wanda ya ce mutum ne irin kowa ya kashe, to kai ma gobe zo mu je banki ka ɗebo naka. Da safe duk ka rabar da su, a ga in baka haukace da daddare ba. Kaga shi wannan kususiyarsa ce. Sai ya ce alana istiratu, ya ce har na ji daɗi a jikina, saboda na ƙarar da kuɗi na gaba ɗaya, daidai inda wani zai haɗi zuciya ya mutu. To shi ya ce a yanzu ya huta ma, sallallahu alaihi wasallam. To wannan duk fada'il ne wa ma'asirihi da kuma ma'asiru nasa, cewa shi shugaba lamarin gaskiya ne. Halayensa malam da yake yi a duniya, ai duk mun faɗa a nan cewa akwai kaman turawa masana ilimin rayuwar ɗan adam. Akwai wanda ina karanta wani hadisi nasa a nan gurin ya ce wannan ya rantse da girman Allah, Allah ne ya aiko shi. In ji wannan baturan nan da i karanta hadisin da wannan matar ta shigo gidan annabi, manzo Allah ya tashi ya ba ta gurin sai ya ce ta zauna. Kuma na Aisha ta ga matan nan kamar almajira take, ya dinga sauraron ta ina magana da ita, ya ɗebo alheri mai yawa ibata, za ta tafi ma je iraka ta. Nana Aisha ta ce to wannan wace ce da ban santa ba? Ya dawo ta ce to ita kuma wannan wace ce? Ya ce a ai ma ban san ko wace ce ba, kawai dai kanat ta'tina ayyamu Khadija. Ina ganin ta dai a nan dai zamanin na Khadija ne, ina ganin ta tare da Khadija ne, shi yasa. Nana Aisha hankalinta ya tashi, kishi ya motsa mal. Wai Allah bai canja ma da wacce tafi Khadija nan ba? Ai yana kashin gida sai tashi ya zauna, ta ga idansa ya canja mal. Yace na rantse da wanda ya halice ni, Allah bai canja min da wacce tafi Khadija ba. To da wannan maganar wani bature ya ce a zo a lakana makalmar shahada. Ƙwarai ya ce ba mahalukin da zai wannan abin sai annabin Allah, sai shugaba. Ke mai isa ya ce taya dan adam zaka yadda na raye ifisata dan ka kare mutuncin wanda ya koma ga Allah? Yace sai annabi wannan. Eh, yanzu in wani ne ce billahi lazi na fi kaunaki dan ka zauna lafiya. Amma ya tashi ya gaya mata ya ce Allah bai canja min da wacce ta fi Khadija ba. A wannan sai shugaba ma. To don motsinsa haka yake gaba ɗaya tun daga farko har ran da iwa fati. Allah ya ƙara masa tsira da mu. Ki haza min fada'ilihi wa ma'asirihi wa sharafihi. To akan sharafihi ɗin a nan za mu tsaya. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To alhamdulillah za mu saurari abubuwa kamar guda biyu. Abu na farko akwai mai sunan shehi, akwai baitoci da ya rubuta don munasabar wannan lokaci mai albarka. Sannan kuma akwai jawabi na maraba da kuma godiya wanda shi shugabanmu khalifa Zai yi da kuma addu'a na ‘yan uwa da yawa waɗanda sun faɗi cewa ai musu addu'a saboda munasabar wannan littafi da aka karanta da abin da ya kunsa shi wannan littafi, da kuma ‘yan uwa ‘yan uwanmu da suka zazzo duka, Allah ya saka musu da alkhairi albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mai girma Mutawalle, yadda izo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Duka dai kuma sauran ‘yan uwa za a ji ainihin wato maraba da su a bakin shi shugaban mu khalifa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.